2006 miladiya. Har yanzu dan ba manta muna cikin Kitabul Hajji. Yau za mu tashi babu hukumi تقديم الرمي والنحر والحلق والإفاضة بعضها على بعض. Haka ne, wannan kuma shine darasi na 41 cikin wannan littafin mai albarka, Umdatul Ahkam. Babu hukumi تقديم الرمي والنحر والحلق والإفاضة بعضها على بعض. Babin da yake magana dangane da hukuncin gabatar da jifa da yanka da aski da ɗawafin ifada sashin su akan sashi. Me hukunci na mutumin da ya gabatar da wani abu akan wani abu cikin al'amuran da na farko aka fi so ka yi kafin na biyu, sai ka ɗauko na biyu ka yi shi kafin na farko? Domin waɗannan al'amura guda huɗu da malam ya bayani, jifa da kuma annahar, shine soke dabba ko yanka ta ga wanda ake yankawa, da kuma alhalq, aske kai gaba ɗaya ko saisaye, da kuma al'ifada da wafin ifada. Waɗannan su ne waza'ifu yawmin nahari, ayyukan da ake yi a ranar babbar sallah ga wanda ya je aikin haji. To kuma ka'ida ana yin sa ne ala hadha tartib, za a yi su bisa ga wannan tsari a jerance. Abu na farko da ake yi a ranar, jifa na Jamratul Aqaba, za a jefe ta da tsakon kwani guda bakwai. Abu na biyu, yanka ko soke dabba. Sanin ku ne cewa raƙumi sukansa ake, ba yankawa ake ba, da tumaki da awaki yanka su ake, ba sokewa ake ba. Shanu ne aka ba da zaɓi, ko ka soke yadda ake soke raƙumi, ko ka yanka yadda ake yanka awaki da tumaki. Ciki duk wanda kai yayi. Sai dai idan an ce annahar, to ana nufin suka din, to ana nufin suka ga abin da sukansa ake da mashi, kamar raƙumi kenan. Amma wannan bai hana kuma ka ba da ma'anan azzabu ba, shine yanka ga abin da shi kuma yanka shi ake. Da haka abu na farko da ake a wannan rana, jifa na Jamratul Aqaba. Sannan kuma abu na biyu shine yanka ko suka. Sannan kuma abu na uku, aski ko saisaye. Sannan kuma abu na huɗu, tawaful ifada, tawafin da shine rukuni cikin rukunan aikin haji. Haka ake son ka fara yi, wannan, sannan wannan, sannan wannan, sannan wannan, yadda muka jeranta su. To menene hukuncin ka idan da aka tashi bayan ka kwana a Muzdalifa ka zo Mina, madadin ka je ka fara jifa na Jamratul Aqaba, sai ka je kai aski? Kaga ka jinkirtar da wani abu, ka gabatar da wani abu. Madadin ka fara jifa na Jamratul Aqaba, sai ka je ka yanka dabbar ka. Da ka yanka dabba sai ka yi aski. Madadin duka yi waɗannan, kana shigowa Mina sai kawai ka mota sai ka wuce Maka, ka je kai tawaful ifada. Sannan da ka dawo ka zo ka yi yanka, sannan ka yi aski, sannan ka yi jifa na Jamratul Aqaba a ƙarshe, bayan ko ita ake fara yi da farko. Menene hukuncin ka idan ka yi hakan? Aikin hajjin yayi ko bai yi ba? Shine hukuncin da zai bayyana. باب حكم تقديم الرمي والنحر والحلق والإفاضة بعضها على بعض. الحديث 40 بعد 200، حديث 40 bayan 200, ma'ana hadisi na 240. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وقف في حجة الوداع، فجعلوا يسألونه، فقال رجل: لم أشعر فحلقت قبل أن أذبح. فقال: اذبح ولا حرج. وقال الآخر: لم أشعر فنحرت قبل أن أرمي. فقال: ارمي ولا حرج. فما سئل يومئذ عن شيء قدم ولا أخر إلا قال: افعل ولا حرج. Wannan hadisi an karɓo shi daga Ahadul Abadila, ɗaya daga cikin Abdullahi guda huɗu cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Abdullahi bin Amr bin al-As kenan. Akwai Abdullahi dan Abbas, akwai Abdullahi dan Mas'ud, akwai Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Duk waɗannan Abdullahi Abdullahi ne. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa, waqafa fi hajjatul wada'i, ya tsaya A ranar da aka yi aikin haji, ya tsaya a ranar da aka yi aikin hajin bankwana, wato a ranar sallah din. Faja'alu yas'alunahu, sai sahabbai suka yi ta tambayarsa dangane da kowa abin da yayi ko yake son yayi, menene abin da suka yi na daidai ya dace da sunna, menene abin da suka yi na kure. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce da annabi: lam ash'ur fa halaktu qabla an azbah, ban ankara ba. Lafazin lam ash'ur, ash-shu'ur shine al-ilmu. Allah ne ku idan aka ce yash'uru bi ma'ana ya'lamu, yana ɗaukan wannan ma'anan. Sannan kuma ash-shu'ur shine jin wani abu ta ɗaya daga cikin kafofi guda biyar. Duk abin da ka ji sautinsa, sha'arta bihi kenan. Duk abin da ka taɓa ka ji taushi ko kaushinsa, to shi ma sha'arta bihi kenan. Duk abin da ka hango shi ka gane launin safari ko baki ko ja, sha'arta bihi kenan. Duk abin da ka ɗanɗana ka ji zaƙi ko ɗaci ko hamami, to shi ma sha'arta bihi kenan. Haka duk abin da ka sansane shi sai ka ji kanshi ko wari, to shi ma sha'arta bihi kenan. Ash-shu'ur kenan, abin da ake iya ji ta ɗaya daga cikin kafofi guda biyar. To kuma ta waɗannan kafofi ma ana samun ilimi, domin da abin da ka da ido za ka iya ba da bayanin siffarsa, dogo ne, gajere ne, fari ne ko baki ne, ya zama ilimi kenan. Shi yasa suke fassara ash-shu'ur da al-ilmu din kenan. An gane ko? Ubangiji ya ce yukhadi'una Allah wal ladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'uruna. Ba su sani ba cewa kansu suke yaudara, ba su da shu'uri, ba sa ji a jika cewa kansu suke yaudara. Da haka nan gurin da yake lam ash'ur, ban fahimta ba, ban gano ba, ban gano mene ba, fa halaktu qabla an azbah, sai kawai na ga na je na yi aski tun kafin in yi yanka. Wanda ga kaida me ya kamata ya fara yi? Yanka sannan aski. To me ya laifi na ya manzon Allah, aikin hajjin nawa yayi ko bai yi ba? Qala, sai manzon Allah ce izbah wala haraj, zai ka yanka dabbar ka, babu komai a kanka. Wa qala al-akhar, wani kuma ya zo ce lam ash'ur fa nahartu qabla an armi, ni ko ban ankar ba, kawai sai na ga na je na soke rakumi na tun kafin in fara jifa, wanda kamata ya in fara jifa sannan batun sukar rakumi ya zo. Menene laifina? Sai manzo Allah ce irmi wala haraj, zai kai jifan ka yanzu babu laifi. Abdullahi ya ce fa ma su ila yawma idhin, a wannan rana ba a taɓa tambayar wani abu ba a wannan yini an sai in kuddima, dangane da wani abin da aka gabatar wanda ya kamata ya zanto a ƙarshe amma sai aka gabato da shi, wala ukhira, ko wani abin da aka jinkirtar wanda ya kamata a fara shi a farko amma sai mutum ya kai shi ƙarshe. Ba ɗaya daga cikin wannan da aka tambaye shi illa qala, face mun ji annabi ya ce if'al wala haraj, je ka aikata komai, babu komai a kanka, je ka aikata, ba komai a kanka. Ashe wannan sai ya nuna mana jeranta waɗannan ababai, ka fara jifa na Jamratul Aqaba, sannan yanka, sannan aski, sannan tawaful ifada, jeranta su a haka wajibi ne ko mustahabi? Mustahabi. Idan mutum ya bar mustahabi ya yi laifi? Bai laifi ba. Shi yasa manzo Allah ce if'al wala haraj, babu wani laifi a kanka. Duk da cewa waɗansu malamai sun zafafa sun ce idan mutum ya kaddama ma haqqu ta'khir, to abin da zai je yayi shine sai ya yanka. To wai hujjar su suka ce da manzo Allah ce la haraj, suka ce yana nufin baka da zunubi, amma bai ce babu yanka a kanka ba. Amma wannan magana ce doguwa. La haraj tana nan, ala haraj, ma ja'ala alaikum fid dini min harajin millata abikum Ibrahim. Malamin ya ce ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za a koya cikin wannan hadisi, farko wuquful alimi fi ayyamil manasik, ashe ya halatta malami ya tsaya a rana daga cikin ranakun aikin haji, ya tsaya a inda za a gan shi, ko ya zauna a cikin tantinsa a rubuta ofishin fatawa, ko shin kana da tambaya zo nan. Ya halatta malami ya tsaya a ɗaya daga cikin kwanaki na aikin haji da ifta'in nas, dan ya rinka yi wa mutane fatawa, wa irshadihim fi amri hajjihim, ya shiryar da su cikin lamarin aikin hajjin su. Saboda mai manzon Allah ya fito ya tsaya kawai yana jiran waye zai zo ya tambaya. Ashe kenan wanda yake a madadin manzon Allah shine malami na sunna, malamin da ya karanta alqur'ani, ya karanci hadisi, sannan yana da abin da ake kira fiqhul manasik, ya karanci ayyukan aikin haji, ya san su yadda suke, yana da guzuri mai tsoka a ciki.
To babu laifi ya fito ya tsaya inda yake tsammanin mutane in sun gan shi za su tambaye shi. Yin hakan ya dace, mun koyi wannan cikin wannan hadisi. Na biyu, jawazu taqdimi kullin min ar-rami wan nahri wal halqi aw at-taqsir. Ya halatta ka gabatar da kowanne ka ga dama cikin ko jifa ko yanka ko aski da ko saisaye, wal ifada ko dawaful ifada, ba'daha ala ba'd min an-nasi wal jahil, wato sashin sa akan sashi. Wannan din ya halatta yin haka minan nasi daga mutumin da ya manta, wal jahil ko mutumin da ya jahilci abin bai sani ba. Wa ya'ti al-khilafu fil amidi insha Allah. Amma mutumin da ya gabatar da ɗaya kan ɗaya da gangan jifa, yayi ko bai yi ba? Zance mafi inganci shi ma yayi. Akwai malamai da suke bambancewa, suka ce idan mutum mantawa yayi, fa qaddama ma haqquhu at-ta'khir wa akhara ma haqquhu at-taqdim, wannan babu laifi a kansa, shi la haraj take magana akai. Ko mutum da matan shi bai san cewa ya san dai ana yin jifa, ana yin yanka, ana yin askiyar tawaful ifada, amma shi dama ba da masaniya cewa kaza ake yi sannan kaza sannan kaza, sai dai yi su haka, to shi ma wannan la haraj. Amma mutumin da ya karanta abin ya sani, sai ya zo karya wannan tsarin da gangan, me hukuncinsa? Waɗansu suna ganin la haraj ba ta shafe shi ba, waɗansu suna ganin la haraj ta shafe shi. Amma zance mafi inganci shine la haraj ta shafi kowa da kowa. Menene hujja? Lokacin da wannan ya zo ce ba an kara ba sai na gabatar da kaza sannan kaza, wancan ma ce ba an kara ba sai na gabatar da kaza sannan kaza, waɗannan ka iya cewa kila mantawa suka yi, tunda ya ce lam ash'ur. Amma da kuma ya ce ba wani wanda ya tambaya a wannan rana game da wani abin da ya jinkirta ko ya gabatar face sai manzo Allah ya ce if'al wala haraj, kaga ya zama kowa da kowa. To manzo Allah baya tambayar su ya ce da mantuwa kai, shin ka sani bisa ga jahilci ko da ganganci kai? Ina fata mun fahimta. To kaga kuwa idan har mutum ya zo ya tambayi annabi hukunci, me hukuncin kaza, ko na yi kaza ban yi kaza ba, sai manzo Allah ba shi ansa kai tsaye ba tare da ya nemi ƙarin bayani a wajensa ba. Shine abin da malamai ke kira adamul istifsal, rashin neman bayani. To rashin neman bayani ana ɗaukan shi a matsayin umumi a wurin malaman usul fiqh. Wa nazzilanna tarka al-istifsali manzilatal umumi inda an-nas. Wa nazzilanna tarka al-istifsali, wato ana saukar da rashin neman bayani manzilatal umumi, hukunci ya zama am kenan. Abin nufi inda akwai bambanci tsakanin mai mantuwa da wanda ya da jahilci da wanda ya da ganganci, inda akwai bambanci ta fuskar hukunci, da lokacin da mai tambaya ya zo ya tambaya sai annabi ya tambaye shi, kayi da mantuwa ne, kayi da ganganci ne? Dan idan da mantuwa ne hukuncin daban, idan da ganganci ne hukuncin daban, idan bisa ga jahilci ne hukuncin daban. Tun da bai yi wannan tambayar ba, ya nuna ansar ta shafi duka uku. Shine tarkul istifsal. Wannan ka'ida ce mai kyau. Wa nazzilanna tarkal istifsali manzilatal umumi inda an-nas, kamar da Umar ke su ya faɗa kenan. Na biyu ko na uku kenan za mu shiga. Na uku, bad'u yawmin nahari bi rami jamratul aqaba. A ranar babbar sallah ita ce yawmin nahari, ga mai aikin haji ba abin da ake so ya fara shine ya jefi jamratul aqaba, wurin jifan nan na ƙarshe idan ka taho daga Mina, wanda daga shi sai a kama hanyar Makka. Wa min hikmatir rami, yana daga cikin hikima ta jifa din, tardu shaytani, korar shaytan. Fa huwa shabihun bi taqdim al-isti'azati fi salati. Wato hikima a nan gurin kamar ana kamanta abin da isti'aza da yin isti'aza neman tsari a cikin sallah, mutum ya fara karanta a'udhu billahi kafin bismillah kafin kuma suratul fatiha. To a nan gurin shi ma kafin ya yanka ko tawaful ifada sai ya fara jifa, kamar ya kori shaytan kenan. Wa hadhihi muqaranatun anat li wa lam ara ahadan min al-ulama'i qad zakaraha. Yace wannan fa wata dangantaka ce na kulla ta bayyana gare ni ta fuskar karatu, ba wani na ga ya riga na faɗa ba cikin malamai. Yana so ya ce kar ka tambaye ni hujja ina ka samo wannan, shi haka ya fahimta, ya kulla kamanceceniya irin yadda sallah ake fara ta da isti'aza, to kuma ayyukan ranar annahar sai a fara su da mai jifar jamratul aqaba, dan isti'aza tana korar shaytan kenan, jifar jamratul aqaba kuma tana korar shaytan. Amma wannan abin nashi na gani a wani wuri inda ya warware kansa da kanshi, tunda shi kansa yanzu idan muka ɗauki wannan ya nuna jifa da ake a waɗannan wurare guda uku, wa ake jifa? Shaytan, wanda kuma shi da kanshi ya rushe wannan aqida. Babu wani littafin addini da zaka da an ce jifan shaytan.
Ko littafin hadisi ko na fiqh, kawai abin da ake cewa ramyul jamarat. Kuma inda shaitan ne isti'aza za yi, amma ta ibada ce Allah ya shar'anta, shi yasa ake yin bismillah. To kaga in shaitan za a kora sai wani abu daban kenan. Ina fata an fahimta. Wannan ya nuna kenan wato ainihin wato za a kai shi yasa ake yin kabbara. Wannan ya nuna kenan ba jifan shaitan ba ne ba. Babu wani littafin hadisi ko fiqh da ya ce jifan shaitan. Sai dai kaji an ce ramyul jamarat, ramyul jamarat. Amma kaga sai a ce shedan na farko da shedan na biyu, shedan na uku, ma'ana shedan nan guda uku ne, da ƙarami da na tsakiya da kuma katan. Shi yasa waɗanda suke zuwa jifa sai su ga tunda jifan shedan ne bari su more, sai mutum ya ɗauki babban dutse sai ya jefa, wani ya ɗauki warin takalmi ya jefa, wani ya jefa, kuma yana yi da wani jin daɗi ya samu shedan. To shi kansa wannan jahilci. Dan aslan abin da ake son a jefa idan an je, tsakuwar da za ka yi amfani da ita ba a son ta wuce ƙwayar wake girma, kamar ƙwayar wake ko ta ɗara wake da kaɗan. Abinda Abdullahi dan Abbas kenan yayi lokacin da manzo Allah ce ɗauko mun tsakon kwanan da zan yi jifa, ya je ɗauko su kanana ya kawo manzo Allah. Sai manzo Allah ce madalla bi amsali haula'i farmu, iyyakum wal ghuluw fi din, fa innama ahlaka man kana qablakum al ghuluw fi din. Yace da irin wanda ya kamata ku jifa, dama abin da ya halaka wadakar ku daina zurfafawa ku wuce inda aka ajiye ku. Abin da ya halakar da waɗanda suke kafin ku shine zurfafawa cikin addini, mutum yayi abin da ba sai yayi ba. Da haka dai ba jifan shaidan ba ne ba, ramyul jamarat kawai zaka ce, jifan wurin jifa, amma ba shaidan ba ne ba. Wa rubbama qalaha ahaduhum wa lam attali ala dhalik. Kila kuma wannan abin da na faɗa wani ya riga ni ne ban gani ba, amma shi a iyakacin sa ganin sa gani yake shi ya faɗa. Fa in kana sawaban fa hiya min Allah, in abin ya dace daidai to ya zama daga tawfiki ne daga Ubangiji. Wa in kana khata'an fa minni fa hiya minni, in ko kuskure ne to ni ne kuskure na, abin da ya faɗa kenan. Kaga tawadu na malamai kenan. Babun kaifa tarmi jamratul Aqaba, babin da yake magana akan yaya zaka jefi jamratul Aqaba. Kar ku manta na ce wuraren jifar guda nawa ne? Guda uku. Akwai na farko wanda lokacin da ka taho daga Mina shi zaka fara tarasuwa. Akwai na biyu tsakanin sa akwai rata. Akwai na uku shine na ƙarshe wanda daga shi sai a kama hanyar tahowa Makka. To abin da ake kira jamratul Aqaba na uku na ƙarshen wanda daga shi sai Makka, wanda dama a ranar babbar sallah in ka zo jifa ba ruwanka da na farko ba ruwanka da na biyu, sai na ƙarshe din shi zaka jefa. To yaya zaka yi kai jifar in zaka yi? الحديث 41 بعد المئتين، حديثي نتري بيو دا 41، عن عبد الرحمن بن يزيد النخعي. عن كربو حديثي دقى عبد الرحمن بن يزيد النخعي أنه حج مع ابن عباس مع ابن مسعود. شي عبد الرحمن بن يزيد النخعي يا جي أيكن هجي تارد عبد الله بن مسعود، wato shi tabi'i ne, ya je aikin hajji da Abdullahi dan Mas'ud wanda yake sahabi ne. Fara'ahu yarmi al-jamrat al-kubra bi sab'i hasayat. Sai ga Abdullahi dan Abbas yana jifan jamratul kubra, babbar abin jifan nan, wurin jifan nan da duwatsu guda bakwai. Fa ja'ala al-baita an yasarihi, sai mayar da Makka inda Ka'aba take ya zanto tana hagun ɗansa, wa Mina an yaminihi, Mina tana damansa. Thumma qala, sannan ya ce hadha maqamun alladhi unzilat alayhi suratul baqara. Wannan shine wurin da aka saukar da suratul baqara dan shi. Ina fata an fahimta. Wato kenan lokacin da mutum ya zo jifan, in mutum ya taba zuwa kenan zai kalli gabas ne, don lokacin da ka kalli gabas shine zai bayar da damar Mina tana damanka, Makka tana hagun ɗinka. Gabas ba alƙibla ba, kar wani zai ce alƙibla dai, idan alƙibla ce to tana hagun ka ɗinka in kana Mina. Wato kenan yadda mutum zai kenan surantawar tsayawa a wannan tsarin, a wannan sifar da aka ambata a nan cikin hadisi, mustahabbi ne ba dole ba ne. Kai hakan shi yafi, amma ta ko ina ka jefi jamratul Aqaba, ko ta gabas ko ta yamma ko ta kudu ko ta arewa ya halatta. Amma in kana so ka dace da sunna shine sai ka sanya Mina a damanka, Makka tana hagun ɗinka, ka kalli jamra ɗin ita ce nan wurin jefar, kana jefawa Allahu akbar, ka jefa Allahu akbar har duwatsu guda bakwai su kare. Ina fata an fahimta.
Mai Abdullahi dan Mas'ud yake nufi da ya ce wannan wurin ne aka saukar da Bakara don shi, ba yana nufin ma aka zo aka saukar da suratul Bakara din ba. Abin da yake nufi, wani adadi na ayoyin suratul Bakara sun sauka suna magana akan aikin haji, ciki har da wannan wurin. Wa atimmul hajj wal umrata lillah, fa in uhsirtum famastaysara min al hadi, ولا تهلكوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا كذا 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 har zuwa ƙarshe. Fa idza afadtum min arafatin fadhkuru Allah inda al-mash'ar al-haram, Muzdalifa kenan, واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين، ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور، فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. Duka kan garo daga Muzdalifa ka zo Mina har ka zo واذكروا الله في أيام معدودات, kwanaki kwanaki uku bayan sallah kenan. Faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma alayhi wa man ta'akhkhara fala isma alayhi liman ittaqa, wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tusharun. Waɗannan ayoyi ke nufi, ai suna magana ne tsakanin Makka, Mina, Muzdalifa, Arfa da sauransu. Shi yasa yake cewa wurin da aka saukar da suratul Bakara kenan, ba yana nufin dukanta ba, wani kaso na suratul Bakara, wani adadi na ayoyin suratul Bakara. Dan ka iya cewa qara'atu suratul Bakara, kana nufin ka karanta ta duka ko ka karanta ayoyi guda biyar biyar dan farko, ya halatta a larabci. Eh, wani ya tambaye ka kai sallar magariba, ma za karatu suratul magariba? Sai ka ce qara'atu suratul Bakara. Suratul Bakara ni a wuri ai da aka zai mamaki. Suratul Bakara sallar maghrib ba ta aiki Shehu Juha ba, wai ya je masallaci limami ya karanta suratul Bakara. To ka ku suratul Bakara ita ce mafi dogon sura wajen izu 5. Wace gari kuma ya zama masallaci sai an ce liman ya ba da sanarwa je ya karanta suratul Bakara, yau kuma suratul Fil zai karanta. Sai ya kwatanta bakara saniya, fil giwa, wanne kun girma? Sai ya ɗauki takalman sai ce ba da ni ba. Sai bai san ba shi suratul Fil ne. Yace to wannan kan ba da shi za a yi ba. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za a koya cikin wannan hadisi na farko, mashru'iyyatu rami jamratul aqabati wahdaha yawm an-nahri, shar'antuwar jifan jamratul Aqaba ita kadai banda sauran wuraren jifa guda biyu a ranar babbar sallah. Haka shari'a ta tsara, a ranar babbar sallah wurin jifa ɗaya kawai zaka jefa. Na biyu, an yarmiya hadu sabai hasaya, ya jefe ta da duwatsu guda bakwai, wahidatan ba'da al-ukhra, kowane dutse bayan dan uwansa, ka jefa na farko sannan na biyu har zuwa na bakwai. Ba wai ka ɗauki duwatsu guda bakwai ba ka watsa, wanda ya haka jifansa bai yi ba. Wala yujzi'u ramyaha, wala yujzi'u ramyuha daf'atan wahida ko dif'atan wahida, ba shi halatta mutum ya jefa su gaba ɗaya. Wa huwa mafhumun min al-hadith, wannan shine abin da za a iya fahimta cikin hadisin. Abu na uku cikin abin da za a koya cikin wannan hadisi, yajuzu ramyuha min ayi makanin bi ijma'il ulama, ta ko ina ka jefi jamratul Aqaba ya halatta. Walakin al-afdala an yaj'al al-bayta an yasarihi wa Mina an yaminihi wa yastaqbilaha. Wannan ita ce siffar da aka fi so, ka sanya Ka'aba a hagun ɗinka, Mina tana damanka, ka fuskanci jamratul Aqaba din sannan ka jefa, ita aka fi so wannan siffar. Abu na huɗu cikin abin da za a koya a hadisin, anna hadha huwa mawqif ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam, inda manzon Allah, inda Abdullah dan Mas'ud din ne ya tsaya fa, haka dan Mas'ud yake tace wajen ya je ya tsaya yana karantawa. Wa qad zakara Ibn Mas'ud suratul Baqara li'anna fiha kathirun min ahkam al-hajj. Wala ya ce Abdullah dan Mas'ud ya ambata suratul Baqara ba dan komai ba saboda dama akwai hukunce hukunce aikin haji da yawa a cikin ta. Na biyar, jawazu ifadatu sura, jawazu kai idafatu sura ila al-Baqara. Ashe ya halatta suratul Baqara kace suratul Baqara, ya halatta suratul Ali Imran kace suratul Ali Imran, ya halatta suratul A'raf kace suratul A'raf. Dan gashi Abdullah dan Mas'ud ya ce suratul Baqara. Mas'ala ce da malamai suka yi saɓani, wani suka ce ba za ka ce suratul Baqara ba, sai dai ka ce suratul yuzkaru fiha al-Baqara. Ba za ka ce suratul Ali Imran ba, a suratul yuzkaru fiha Ali Imran. Suratul Nisa suratul yuzkaru fiha an-nisa. Mas'ala ta khilafiyya, amma zance mafi inganci ya halatta kace suratul Baqara, suratul Ali Imran, suratul kaza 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 ila akhirih. Daga cikin hujjojin da Abdullah dan Mas'ud ya faɗa suratul Baqara, wato jawazu idafatu sura ila al-Baqara khilafan liman mana zalik, sabanin wanda ya hana haka cikin malamai. Fa Ibn Mas'ud a'lamu an-nas bil Qur'an, Abdullah dan Mas'ud ko yana cikin wanda suka fi kowa sanin Qur'ani cikin wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Abu na shida, tasmiyatu hadhihi al-mawaqif bil jamarat. Waɗannan wurare ana kiransu da suna al-jamarat. La ma yufawwihu bihi zuhalul ammati, ba abin da jahilai na gama garin mutane ba suke faɗa, min tasmiyatiha bi shaytan al-kabir aw shaytan al-sagir. Kaga shi ma ya ce ba a cewa wurin jifan shaytan, ya ce jahilai ne suke faɗa haka, amma malamai sai da su ce al-jamarat. Fa hadha haramun, sanya wannan ko shaidan aka je jifa ko sunan wannan wurin babban shaidan, ƙaramin shaidan da na tsaka tsake shaidan, ya ce fa hadha muhtaram muqaddam ne na ibada masu tsarki ababen girmamawa. Ta'abbadana Allah ta'ala bi ramiha, Allah ya bautar da mu wajen jifar su, wa zikri inda da yin zikiri a wajen. Wa min zalika ma yasubbuna bihi min alfazin kabiha munkara. Abin da yafi wannan muni shine abin da waɗansu jahilai su kuma suke su riƙa zagin wurin jifar dan suna ganin wurin zaman shedan ne, da lafazza masu muni ababan ki. Wa ma ya'tuna inda mimma yunafil khushu, kuma su rinka yin wani abin da ya ci karo da khushu'i, tsoron Allah, wal khudu da gaskantar da kai, wal waqar ya ci karo da natsuwa. Min ramiha ajara kabira, su rinka jefa duwatsu manya manya a wurin, aw rasas ko karafaya, aw ni'al ko takalma. Kullu hadha haramun munafin lishar'i. Duk mutumin da ya ɗaya daga cikin wannan ya aikata haramun, kuma abin da ya bai dace da shari'a ba, lima fihi min al-ghuluwi al-jafa, domin a cikin akwai al-ghuluwi, akwai al-jafa wa mukhalafatu shar'i. An gane ko? Babu fadl al-halq wa jawaz at-taqsir, babin da yake magana akan fifikon aski tare da nuna halaccin yin saisaye. An fi so ka yi aski, amma inda za ka yi saisaye to kuma ya zama ja'iz, ba haramun ba ne ba, wato ga wanda ya je aikin haji kenan ko umra. الحديث الثاني والأربعون بعد المئتين، حديث نتري بيو أربعين دبيو، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، عن كربو عبد الله بن عمر الله تكاري دا غريس شي da mahaifinsa، أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال، ya ce manzo Allah tsara da mutum tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, Allahumma arhamil muhalliqin, ya Ubangiji ka yi rahama da jin kai ga masu aske kansu duka. Qalu wal muqassirin, sahabbai suka ce shin har da masu saisaye ya Rasulullah, ya manzon Allah? Qala, sai ce, Allahumma arhamil muhalliqin, ya Ubangiji ka yi rahama ga masu aske kansu gaba ɗaya. Qalu wal muqassirin ya Rasulullah, suka ce manzon Allah har da masu saisaye ma su ma ai musu rahama? Qala, sai manzon Allah ce, Allahumma arhamil muhalliqin, ya Ubangiji ka ji kan masu aske kai gaba ɗaya. Mun ya kawo su uku yana nuna mai wato ashe abin da ya fi shine mai aske kai din gaba ɗaya. Qalu wal muqassirin ya Rasulullah, sahabbai suka ce har masu saisaye ma? Qala, sai manzo Allah ce, wal muqassirin, eh, da masu saisayen ma, da masu saisayen ma Allah ji kansu. Kun ga a nan gurin gabatar da masu askewa gaba ɗaya a cikin kalma guda uku a jere, a ƙarshe kuma al-muqassirin su kuma raba su aka yi, bai ce ba Allahumma arhamil muqassirina, kawai sai aka kawo wawul atafi, wal muqassirina. Kaga an dan raba su ne sun shiga cikin rububi. Wanda ya nuna kenan idan mutum zai aske kansa gaba ɗaya a aikin haji ko umara haka aka fi so. To wannan shine hukuncin aski kenan dangane da aikin haji ko umara. Amma mutumin da yake zaman gida haka kawai ka tashi kana son kai aski, to shi ba a son mutum ya aske kansa gaba ɗaya, sai in kamar yana da amosaninka ko wani yawan ciwon kai wanda koya su ma ta taru zai cutu, ko ana zafi da yawa su ma za ta cutar da shi, sai ya ga aske kansa babu laifi. Ina fata an fahimta. Amma ba haka ba, ana son sumar ka ta zanto daidaitacciya, ba a ce ba ta yi yawa yadda za ka yi muni, sannan kuma ba ka aske kwalkwabo ba. Babu tawaful ifadati wal wada'i, babun da yake magana dangane da tawaful ifada. Tawaful ifada shine ake kira tawaful ziyara a wani lokacin, ko ka ce tawaful ifada ko ka ce tawaful ziyara, saboda me? Shine tawafin da ake yi bayan an dawo daga Mina a matsayin rukuni cikin rukunan aikin haji, wanda in baka yi shi ba baka da aikin haji. Wal wada da kuma tawafi na ban kwana.
Ya za ka yi tawaful ifada, ya za ka yi tawafin bankwana? Mun ce tawaful ifada rukuni ne cikin rukunan aikin haji, amma tawaful wada wajibi ne min wajibatil hajj, wajibi ne cikin wajiban aikin haji, ba rukuni ba. An Aisha radiyallahu anha qalat: hajjajna ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa afadna yawm an-nahr. Ummuna Aisha tace mun yi aikin haji tare da manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi, fa afadna yawm an-nahr, sai muka je muka yi tawaful ifada a ranar babbar sallah. Fa hadat Safiya, daga baya sai Safiya ɗaya daga cikin matan Annabi kuma haila ta kama ta. Fa arada annabi sallallahu alaihi wa sallama ma yuridu ar-rajulu min ahlihi, sai manzon Allah ya bukace ta irin yadda namiji ke bukatan matarsa, wato ba tare da ya san tana haila ba. Wannan ɗaya daga cikin hujjoji da ke nuna annabawa ba su san gaibu ba. Da ya san gaibu tana haila sai ya neme ta wajen jima'i, yana annabin Allah ba zai ba, sallallahu alaihi wasallam. Kaga fa arada annabi ma yuridu rajul min ahli, sai manzon Allah ya nema auren ta irin abin da namiji ke nema a wajen matarsa. Kaga sahabbai sai suna da ladabin zance, duk abin da ake jin kunyar faɗarsa to ana son ka ɗan yi rara gefe ta yadda masu hankali za su gane, ta yadda in kayi kayi wani ce bai gane sai ka ji gida shi gefe guda sai ka faɗa masa karara ya ji. To ya za ka yi shi bai gane ba. Fa qultu, sai na ce da shi: ya Rasulullah, innaha ha'id. Aisha ta wato ga alama kenan kamar ya nuna ya faɗa ma Aisha kirawo Safiya, kuma ita Aisha ta fahimci kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam na da buƙata ne game da Safiya, ya ce a kirawo ta, ko kuma da nan ranar kwananta ne, kuma ta ga kamar za ta ke fanta, sai ta ce da Annabi: innaha haid, ya ai haila take yi. Fakala, sai manzo Allah ce: a hadisatuna hi, yanzu haka kuma za ta tsare mu a Makka? Me yake nufi da za ta tsare mu a Makka? Abin da yake nufi, an je an dawo, kowa ya tawaful ifada, ita kuma tana haila ba sai ba. Yanzu ya za a yi? Ba dole a jira ta ba, tun da rukuni ne cikin rukunin aikin haji, dole a jira kwana 2, kwana 3 ko 4, in haila ta yanke ta yi tawaful ifada sannan a tafi. Sai manzo Allah ce: a hadisatuna hi, to kuma haka za ta tsare mu a Makka kenan, ba za mu tafi ba? Fa qalu ya Rasulullah, sai suka ce: ya manzo Allah, innaha qad afadat yawm an-nari, yau ai tun ranar da muka yi dawafi na ranar babbar sallah ɗin nan tare da ita muka yi, amma a yanzu ba ta riga ta yi tsawafin ban kwana ba ne ba. Kala, sai manzo Allah ce: ukhruju, ko fito mu tafi haka. Ina ba don fahimta me wannan ke nufi. Inda ba ta yi tawaful ifada ba, dole a jira har sai ta gama ta yi tawaful ifada sannan a tafi. Amma tunda ta yi tawaful ifada, tawaful wada'i ne ba ta yi ba, kuma lokacin tafiya yayi za a tafi. To dama tawaful wada ba a rukunin cikin rukunin aikin hajji ba, za a iya tafiya ko da mace ba ta yi ba. Wajibi ne cikin wajibatul hajji. Shi kuma dukkan wajibi idan mutum bai samu kudura ba to ya fada a kansa, ko mutum ya manta to ya fada a kansa. Ka'idar wajibi kenan, dole ana buƙatar azzikr ma'al qudra, kana sanar da abin sannan kana da ikon yi. Ita yanzu tana tunai cewa ba ta yi ba, amma ko ba ta da ikon yi sun tana cikin haila. Da haka sai manzo Allah ce a tafi, ukhruju, ku tashi mu tafi, a tafi maka, wato a koma Madina kenan, ko da ba ta yi babu komai kenan. To don haka a nan wurin kenan yake da matuƙar muhimmanci hukumomi na alhazai tun daga mataki na jiha, kai tun daga karamar hukuma da jiha da tarayya, wajibi ne hukumomin alhazai waɗanda za a natsa ya kasance akwai malamai masana addini. Kuma wajen gudanar da aiki na yau da gobe shi ma kar a bar yan boko wa zalla, ya zanto akwai malamai masana addini. Yaso da dama mata sukan je aikin haji, kuma a dawo daga Mina za a zo maka ya tawafi, ita ba ta yi tawaful ifada ba dan saboda suna jinin haila, kuma ta ki faɗa. Sannan kuma ka ji kawai ana kiranta hajiya wance, a ce yau za ku tafi yako da daddare, ko za a wuce da ku Madina, daga can kuma sai Jidda. Wata tana jin kunyar ta ce ai haila take, ba za ta iya faɗin haka ba. Wata ta jahilta ba ta sani ba, ina ba ta fahimta. Wata kuma ko ta ce ta sani ta faɗa wani direban, sai a ta faɗa direba yake ta faɗa wa ɗaya daga cikin ma'aikata, ba ruwan shi, bai san abin ba a addinance. Kawai za a auna ta ne ko a tafi da ita Makka, a tafi da ita kai Jidda, shi ta dawo Najeriya, kaga ba ta yi aikin haji ba.
Ko a wuce a tafi da ita Madina ziyara, daga can gurin kuma a sake zarcewa Makka, shikenan kuma abin nan Jidda kai sai gida Najeriya. Kaga ba ta yi aikin haji ba tunda ba ta yi tawaful ifada ba. Kaga wannan ke da buƙatar kenan a duk inda aka ce wannan hukuma ce ta alhazai, to ya kasance akwai malamai a ciki. Ko malamin ba wai alfarma za a yi mishi ba, ko za a gano girman gidansa, ko a kalli wani shehi a ce ba da almajiransa ko ɗansa, dan ba shi ake wa alfarma ba, al'ummar gari ake wa aiki. To sai a nemo waye zai musu aiki, sai a nemi malami wanda ya san abin da muka ambata a baya, ya san Qur'ani, ya san hadisi, yana da abin da ake kira fiqhul manasik. Shikenan sai hukuma ta ɗauke shi a sa shi cikin hukumar alhazai, a sa shi ma a yi masa office na fatawa da komai, duk abin da za su yanke na zirga-zirgar alhazai za a riƙa tuntuɓarsa, ya halatta ko bai halatta ba, ya ci karo da nassin Qur'ani ko hadisi, ya ci karo da wata ka'ida fiqhiyya ko kuma ya daidai, yayi endorsing sannan a zartar. To amma sai kaga abin da galibi hukumomin alhazai suka fi damuwa da shi, an kwashe alhazai akan kari, sannan kuma an kawo su gida akan kari, sannan jakar kowa bata bata ba. Amma aikin hajjin ya bata ko bai bata ba, ba mai tambaya akan wannan. Na amfanin jaka ta zo gida lafiya ko mutum bai aikin haji ba? Dama jaka kawai zai so, in jaka ce dan Allah ba bai sa mun da market ba, sai jaka a nan gurin ba, in tsumma ne da gwanjo duk ba sai saya a nan gurin ba. Abin da yasa ya sayar da shanunsa, ya kadar da motarsa, ya menene, so ke je aikin hajjin da yake rukuni ne cikin rukunan aikin haji, wato rukunan musulunci guda biyar. To kuma kaga sai a ba shi dama yadda zai iya. To Allah kawo mana ranar da za a samu kunnuwa masu saurare kuma su aiwatar. Wa fi lafzin, a wani lafazin hadisin, qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, man dan Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi cewa yi aqra halqa atafat yawm an-nahari. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce a kirawo Safiya, sai ummu na Aisha ta ce innaha ha'id, ai tana cikin haila ne. Sai manzo Allah ce aqra halqa, ita abiya lalace, atafat yawm an-nari, ta riga ta yi tsawafi a ranar babbar sallah ko bata yi ba? Qila na'am, aka ce da shi eh, ai ta riga ta yi tawaful ifada, yanzu tawaful wada'i ne bata yi ba. Kana sai manzo Allah ce fanfiri, ke Safiya fito mu tafi, mu Madina za mu. Fanfiri, fito a tafi. Ina fatan kun fahimta. To wannan lafazin akara halqa wato yana daga cikin lafazza a cikin larabci wanda ake faɗar su amma ba a nufin haƙiƙanin ma'anarsu. Akwai sanannun kalmomi, sanannun jumloli a cikin larabci waɗanda akan faɗe su amma ba a nufin haƙiƙanin ma'anarsu. Wato akan faɗe su ba tare da nufin haƙiƙanin ma'anarsu ba. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da Abu Dhar sakilatka ummuk, kaga lafazin sakilatka ummuka ana nufin ina ma mahaifiyarka bata haife ka ba, ina ma mahaifiyarka ta yi wabinka. Wabi shine ta zo ba rai ko ba a same shi gaba ɗaya. Yanzu manzo Allah zai nufaci hakikanin wannan ma'anar ga Abu Dharr Ghifari? Baya nufin wannan, amma kalma ce da a madadin wannan mummunar addu'ar tana isar da sako na yaya baka gane ba, yaya baka fahimta ba. Ina fata an fahimta. Wani abu mai kama da zargi amma da lafazi wanda yake mai sauƙi. Yanzu a nan gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mata akara halqa, wanda idan an ce akara masdari ne na kalma, ko da yake waɗansu sun ce ala wazn fa'ala sifa ce na'at ne, amma akwai waɗanda suke cewa akran, kaga daga akara ya akiru akran, halqa daga halaka ya haliku halqan, sai akran halqan bitanwin fil kalimatayn, a nan ya zama masdar ne. To akan kawo masdari ana nufin addu'a, an gane ko? A yi itlaqil masdar ana nufin addu'a. Idan masdarin yana ɗauke da ma'ana mai kyau kuma aka aiwatar da shi gare ka, to ya zanto ana nufin kyakkyawar addu'a. In masdarin ma'anarsa ba mai kyau bace kuma aka faɗa maka shi, to yana nufin me? Mummunar addu'a. Ma'ana ko umarni da abu ko addu'a da abu. Da aka ce saqiyan ana nufin shayar da mu ruwa, kaga masdari ne na saqa yasqi, saqiyan shayarwa. To kuma haka akran halkan, in mun furta kalmomin a haka yana nufin wato ainihin tur da halin da suke ciki.
Tir da halin ta samu kanta a ciki. Ma'ana yanzu in muka biye mata za mu ɓata lokaci, in muka tafi ba ta yi tawaful wada'i ba. To yanzu ga maslahar ta yi ta kadai a zo na ta tawaful wada, ga maslahar jama'a gaba ɗaya kuma jama'a su tafi. Idan an samu ta'aruzi na maslahata ne, ihdahuma sughra wal ukhra kubra, ayyuhuma yuqaddam? Za a kaddamar da al-maslahatul kubra ala al-maslaha as-sughra. Sai manzo Allah ya cewa idan muka tsaya yanzu maslahar ta ce ita kadai mu tsaya, buƙatar ta ce ita kadai mu tafi, ko buƙatar mu ce ta mu duka. To idan an samu cin karo da juna tsakanin buƙatar mutum ɗaya da buƙatar taron jama'a da yawa, to sai a gabatar da buƙatar taron jama'a da yawa a madadin buƙatar mutum ɗaya shi kadai. An gane ku? Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za a koya cikin hadisin na farko, anna tawaf al-ifada rukunun min arkan al-hajj la yasqutu bi hal. Shi tawaf al-ifada ɗaya ne daga cikin rukunan aikin haji, ba yanda za a yi ya kau, ba yanda za a yi ya faɗi. Na biyu, anna ala amir al-hajj wa ra'is ar-rifqa, lalle ne ga wanda yake shine amirul hajji a mataki na jiha ko kuma mataki na tarayya, wa ra'isul rifqa da kuma leader na group da aka sana alhazai, lalle ne a kansa, wa nahwiha da sauran makamai irin wannan, lalle ne a kansu intizaru man habat hatta yantahi haiduha, a jira wadda haila ta kama ta har sai haila ta kare, wa ta tufa tawaful Hajj, ta samu ta yi tawafi na rukunin aikin hajji kafin a ce za a tafi. An gane ku? Anna ala amir al-hajj wa ra'is ar-rifqa wa nahawihima intizara man hadat, domin intizara ya zama shine ismu anna kenan, hatta yantahi haiduha wa tatufa, ya zama kenan ma'tufan ala hatta yantahiya haiduha wa tatufa tawaf al-hajj. Na uku, anna tawaf al-wada'i ghayru wajibin ala al-ha'id. A shi tawaf al-ifada ita mai haila ba wajibi ba ne akan ta, tunda tana da uzuri, wajibin ya sauka akan ta saboda uzurin mai haila. Tawaf al-wada, tawaf al-wada, na'am. Wa annaha takhruj, za ta fita ta garin su, laysa alaiha fida, ba wani cewa sai ta yanka dabba, li tarki at-tawafa, wai dan ta bar tawafi ba ta yi ba sai ta yanka dabba, babu wannan akan ta. الحديث الرابع والأربعون بعد المئتين، حديث ندري جود 40 دهدو، عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن قال: أمر الناس أن يكون آخر أحدهم بالبيت، إلا أنه خفف عن المرأة الحائض. Wannan hadisi an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare shi. Kale ya ce umiran nasu, an umarci mutane. Waye umarci mutanen? Ya ce mana umiran nasu, an umarci mutane, wato ya kawo fi'ili wanda yake mamadi lil majhul, ga kuma na'ibul fa'il ɗinsa wanda asali shine maf'ul bihi mansub, fa'ilin ba ambace shi ba. Umiran nasu, an umarci mutane. Waye ya umarci su kenan? In sahabi ta haka, manzo Allah ne ya umarni. Akwai mai yin umarni ne banda manzo Allah? Man huwa al-amir an-nahi ghayr rasul sallallahu alaihi wasallam? An umarci mutane an yakuna akhiru ahadihim bil bait, ya zanto ƙarshen bankwanan su shine ɗakin Allah, shi za su yi wa bankwana, illa annahu khuffifa an al-mar'ati al-ha'id, sai dai an sauƙaƙawa matar da take cikin haila cewa ba sai ta tawaful ifada ba, a tawaful wada kai, ba sai ta yi tawaful wada'i ba saboda suna cikin haila. An gane ko? Wato ku lura, duk lokacin da sahabi ya ce umira ko ya ce umirna, an umarce mu, daidai ke da hadisi marfu'i a wurin malaman hadisi, daidai ke da ya ce kala rasulullahi, ko da bai ambaci sunan annabi ba. Shine al-imam al-iraqi ya faɗa cikin alfiya dinsa: qawlu sahabi min as-sunnati aw nahwu umirna hukmuhu ar-raf'u walau ba'da an-nabi qalahu bi a'thuri ala as-sahih wa huwa qawlu al-akthari, wa qawluhu kunna nara in kana ma'a 'asr an-nabi min qabil ma rafa. Duk lokacin da sahabi ya ce min sunna, yana daga cikin sunna ayi kaza, to yana nufin daidai yake da ce annabi ya ce. Duk lokacin da sahabi ya ce an umarce mu da yin kaza, an yi umarni da yin kaza, daidai yake da ya ce annabi ya ce. Duk lokacin da ya ce mun kasance a lokacin annabi muna yin kaza da kaza, daidai yake da ya ce annabi ya gama muna yi bai hana mu ba, annabi ya yarda mu.
Duk waɗannan suna cikin wato ka'idoji da ake gane ga shi magana ce ta sahabi, alqawlu qawlu sahabi lakinna hukmuhu hukmu raf'i. الحديث موقوف نظرا لكنه مرفوع حقيقة. A ganin idan zamu ga hadisi ne mawquf, an gane ko, amma hakikanin sa kuma hadisi ne marfu'i. Babu wujubil mabiti bi Mina, babin da yake magana dangane da wajibcin kwana a Mina. Idan mutum ya je ya yi tsayawa Arfa ya zo Mina, wajibi ne ya kwan a Mina, sai fa in yana cikin waɗanda an ba su uzurin ba sai sun kwana ba. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: استأذن العباس بن عبد المطلب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن يبيت بمكة ليالي منى من أجل سقايته، فأذن له. An karbo hadisi daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kare da gare shi, ya ce ista'zana al-Abbas ibn Abd al-Muttalib Rasulullah. Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, wato babban annabi din kansa, ya nemi izinin annabi an yabi ta bi Makka, ya je ya kwana a Makka layali Mina, wato a kwanakin da ake kwana a Mina, min ajli siqayatihi, saboda shayarwa da yake, yana tara ruwa don shayar da mutane. Wato an dawo daga aikin haji, sai ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ina ganin a rinka min izini ni sai dai in shigo Mina da rana in yi jifa, amma zan riƙa kwana a cikin Makka. Sai saboda me? Yana tara ruwan Zamzam ne, ya tattara ya tattara a wuraren da aka ajiye, ko randuna ko waɗansu robobi ko kwami, dan mutane sun zo ana ta buƙata a yi ta sa, ba kowa sai ya sa ya ɗebo da kansa ba. Kaga wani hidima yake wa alhazai. Yace saboda wannan hidimar da daddare zan yi amfani da wannan lokacin in tara ruwan, in tara ruwan, dan gobe idan an shigo da rana kuma kowa ya samu ruwan sha. Da haka idan na ce zan kwana a Mina in je in yi wancan aikin, ba zai yi ba. A nemi ana kuma ma'ana kwanan Muzdalifa yana gaba ce. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin za a koya cikin hadisin na farko, wujubul mabiti bi Mina layali ayyam at-tashrik, ba wajibcin kwana a Mina a darare na kwanakin da ake kira ayyamut tashrik. Ayyamut tashrik sune ranar 11 da 12 da 13 ga wata, sune ayyamut tashrik. To kowane dare cikin waɗannan dararen kwanansa a Mina wajibi ne. Kun gane ko? Daren 11 ma'ana ranar sallah kenan, don wace gari 11. Daren 12 ma'ana ranar 11 da daddare kenan, don wace gari ya zama 12. Daren 13 ma'ana ranar 12 kenan da daddare, wace gari ya zama. To waɗannan kwanakin kwanan su a Mina wajibi ne idan mutum zai tsaye jinkiri har kai kwanan 13 din kenan. Na biyu, almuradu bil bayt bil mabiti al iqamatu bi Mina aktharu al layli. Yace wa abin da ake nufi da kwana, idan an ce wani ya kwana a wuri kaza, ana nufin ya kashe lokaci mafi tsawo cikin dare a wajen, sawa'un gari ya waye masa ko bai waye masa ba, ya dai kashe lokaci mafi tsawo na dare a wannan wuri. Na uku, ar-rukhsatu fi tarki mabiti li suqati al-hajj, wato rangwame ga ba sai mutum ya kwana ba a Mina ga waɗanda za su shayar da alhazai. An gane ko? Wa alhaqu bihim ar-ru'a, haka kuma wannan hukunci sun bayar da shi har ga makiyaya dabbobi, su ma hukuncin su hukuncin mai tanadar ruwa dan alhazai su sha. Wa ba'dhum alhaqa aidan ashab alhajat ad-daruriyya, waɗansu malamai ma suka ce hukuncin ya shafi duk wanda yake da wata buƙata ta tilas, kamar lahu malun yakhafu daya'ahu, kamar mutumin da yake da dukiyar yake jin tsoron tozaltar ta, aw maridun laysa indahu man yumriduhu, ko mutumin da yake da mara lafiyan da ba wanda zai jiyace shi sai shi, shi ma sai je kwana a Maka, to wannan babu laifi. Kai cewa yumriduhu, kai cewa yumarriduhu, marrada yumarridu tamridan, ko amrada yumridu imradan. Ma na huɗu, ma kana alaihi ahlu Makka min jahiliyatihim min ikram al-hujjaj wal qiyam bi khidmatihim wa tashil umurihim. A cikin hadisin mun fahimci a ce mutan Makka ko lokacin jahiliya kafin bayanan musulunci suna kan wata ɗabi'a ta gari, kamar girmama yin karamci ga alhazai idan sun zo Makka, wal qiyam bi khidmatihim, da yi musu hidima, wa tashil umurihim, da kuma sauƙaƙe musu dukkan wata wahala. Sukan yi haka su mutanen Makka tun lokacin jahiliya.
Abbas yana cikin masu ciyarwa tun lokacin jahiliya, kuma da musulunci ya zo ya ci gaba. Wa ya'tabiruna hadha min al-mafakhir al-jalila, suna kidaya wannan dan ɗaya daga cikin ababen alfahari masu girma. Fa ja'a al-islamu fa zada min ikramihim, sai musulunci ya zo ya ƙara cikin karamcin, ya ƙara mutunta su, ya ƙara karrama su. Dama san ana karrama su a lokacin jahiliya saboda hidima wa suke wa mutane, a yanzu kuma ana karrama su. Fa asa an nahtabiya hadhihi al-adab, ya kamata kenan kuma a ce mun yi koyi da irin waɗannan ladubba. Wa nuqaddimu li dhuyuf ar-rahman ma yakunu fi dunya dhikran hasanan. Anan idan bakin Allah sun zo, wato su alhazai ko masu umara, mu yi musu karamci irin wanda a nan gidan duniya ya zanto yana da ambato kyakkyawa yayin da mutane suke tattaunawa. Walil akhirati zukhran tayyiba, a ranar lahira kuma ga ajiya nan ta lada mai kyau. Babu jami'il maghribi wal isha'i fi Muzdalifa, babun da yake magana akan hada magariba da isha'i a Muzdalifa. Al hadith as-sadis wal arba'un ba'da al-mi'atayn. Ke kana gama sallolin kuma shi kenan sai kwanta kai bacci. Kun gane? Saboda me? Saboda dama an shar'anta hakan ne dan a sauƙaƙa maka, kuma dan mutum ya ci gaba da yin tanadi lil manasik ga waɗansu ibadojin da za su biyo baya wasu gari ranar sallah. Bai nishaɗin yana cikin karsashi, in bai samu hutu ba da dare ko kaga babu wannan karsashin da zai tashi da shi. Li'anna hadhihi al-manasik, domin waɗannan ibadoji da aka tsara na aikin haji, laysa laha waqtun tushra'u fihi illa hadha, ba su da lokaci da aka shar'anta yin su sai waɗannan kwanaki kididdigaggu, watanni sanannu. Alhajju ashhurun ma'lumat. In mutum ya su a waɗansu kwanaki da ba wanda aka tsara ba, kaga bai yi aikin haji ba. Da haka sai ake son mutum ya tsaya kawai ya tanadi kansa don wannan aiki. Fa yanda ke tafarrugu laha, ya dace mutum ya baiwa kansa cikakkiyar faraga, wadataccen lokaci da ya dace da shi da hutu don waɗannan ayyuka. Wal itina'u biha qabla fawatiha, a kula da ayyukan kuma tun kafin su kubuce. Qala shaykhul islam Ibn Taymiyyah, shaykhul islam Ibn Taymiyyah ya ce wa sunnatu an yabita bi Muzdalifa ila an yattali al-fajr, wato sunna ce mutum ya kwana a Muzdalifa har sai al-fajr ya keto. Fa yusalli biha al-fajr, yi sallar asubahi a Muzdalifa fi awwal al-waqti, a farkon lokacin sallah din. Thumma yaqifu bil mash'ar al-haram, sannan ya tsaya a wurin da ake kira al-mash'ar al-haram, wanda shine wannan babban masallaci na Muzdalifa, ko dutsen da yake kusa da shi, ko kuma gaba ɗaya Muzdalifa ana kiranta mash'ar al-haram, don maganganun nan malamai sun yi su. Ila an yusfira jiddan, har zuwa lokacin da gari zai sha ya kusa warewa kenan. Qabla tulu'il shams, kafin rana ta huɗu. Wato mutum idan ya gama sallah zai tsaya a tsaye ya fuskanci Ka'aba, wato ya fuskanci da alƙibla take, yana ta istighfari, yana ambaton Ubangiji har sai rana ta kusa fitowa, sannan zai daina. Fa in kana fi da'afati kan nisa'i, idan mutum yana cikin gungun masu rauni, kamar a ce ka taho da wajen mata biyar ko shida kuma ka kake kula da su a aikin haji, ai ka gama yawo kan za ka samu ladakin, amma dai kan wata ta manta warin takalmin ta aure kaza, wata ta jefar da kaza, mata biyar, wata ɗaya ma ba ƙaramin aiki ba ne aikin hajji, ballantana su kai biyar. To idan mutum yana tare da gungun masu rauni kan nisa'i, kamar mata wasu iyali da yara, fa innahu yata'ajjalu fi Muzdalifa, to idan ya zo Muzdalifa kar yayi jinkiri, ya iya gaggauta tafiya ila Mina, zuwa Mina. Idan zaba al-qamaru, idan ya kalli sama ya ga wata ya buya, to kaga dare ya raba kenan, ya iya kwasar matan da ya zo da su da yara, ce ku tashi mu tafi Muzdalifa, sai a Mina, sai su bar Muzdalifa su je su kwana a Mina, su an yi musu afuwa saboda yana tare da masu rauni. Wala yanbaghi li ahli al-quwwati an yakhruju, amma wanda suke da ƙarfi da karsashi bai dace ba su fita daga Muzdalifa hatta ya tsali al-fajr, dole sai al-fajr ya keto, don kwanan shi ma wajibi ne. To kaga mai uzuri kenan, an yi masa uzuri, ma'ana dai akwai kamanceceniya da juna tsakanin kwanan Muzdalifa da kwanan Mina, kowanne wajibi ne, amma bisa ga kaulin da yake haka. Amma akwai malaman da suke ganin kwanan Muzdalifa rukuni ne cikin rukunin aikin haji, irin su Ibn Hazm, su suna ganin rukuni ne, da haka duk wanda bai kwana ba a Muzdalifa ba ma ya da aikin hajjin gaba ɗaya, irin wanda bai dawo ba da aikin haji, haka wanda bai kwana a Muzdalifa ba. Amma dai da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa wajibi ne. Mun gane wannan ko? Babul muhrimi ya'kulu min saydil halali, babin da yake magana akan mai ihrami ya ci daga naman dabbar da aka farauta. Kun san cewa idan mutum ya sanya ihrami Na aikin haji ko umara akwai ababen da ake kira mahzuratul ihram, an haramta masa yi. Jiya mun ambaci wadansu daga ciki ko ba zai aski ba, ba zai yanke farce ba, to haka ba zai yi farauta ba. Farautar dabba da take waje wadda ba ta rayuwa a cikin ruwa, an gane ko? Amma dabbar da take a cikin ruwa kamar kifi, idan ya kama ta bai laifi ba ko da na cikin ihrami, an gane ko? Dan Allah ce wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum huruma. Bayan ya ce uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara, sai ce wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum huruma. To tunda an haramta maka lokacin da ka sanya ihrami ba za ka yi farauta ba, ko da ka ga barewa ta kusa da kai ba za ka harbe ta ba, ba za ka kama ta ka buge ta ba, ko da ka ga tsuntsu ba za ka harbe shi ba, ba za ka jefe shi ba, ba za ka yi wannan ba har sai ka cire ihrami. To sai wani ya je ya yi farauta, shi ya farauto ba kai ba, ba kai ka ba shi umarni ba, bai ce ba tare mun tare mun nan ka kama masa, shi ya je da kansa sai ya kama, sai zo yanka dabba ya gasa kana kusa ya baka, ya halatta ka ci ko bai halatta ba? Shi ne abin da zai magana a nan. Kai ba kai kai farautar ba, ba da taimakon ka aka yi ba, ba da shawarar ka aka yi ba, kaga kenan ba kai kai ba, ba kai ka ba da shawara a yi ba, ba ka taimaka ba ta kowace fuska. Ba amma idan kai kai ka san ka shiga cikin haramci. Idan kai ka ba da shawara a yi, la ga barewa wani kamo mana, ka shiga cikin laifin ke. Ya biyo ta za ta gudu sai ce da Allah tare mun, sai ka tare masa, ka shiga cikin laifi kenan. To kai ba kai ɗaya daga cikin wannan ba, shi kaɗai duk ya kawo sai kawo naman, ya halatta ka ci ko bai halatta ba, shine abin da zai magana a nan gudu. الحديث السابع والأربعون بعد المئتين، حديث نتريبيو دا أربعين دبكوي، عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم خرج حاجا فخرجوا معه. من ذا الله يا فتي زي أيكن هجي سيف هذا سكة فتي. فصرف طائفة منهم فيهم أبو قتادة، sai annabi ya tura wata tawaga cikin sahabbai wanda cikin su akwai Abu Qatada, ya tura su wani aiki. Wa qala, ya ce da su: khudhu sahil al-bahri, ku je ku gaɓar tekun Maliya, hatta naltaqi, ma haɗu a can muna dab da shiga Makka. Malamai suka ce wannan ba aikin hajjin sa ba ne, aikin hajjin annabi so ɗaya yayi, amma yayi umara so huɗu. Dan haka a nan gurin waɗansu suka ce a umratul qada ne ko umratul hudaybiya akai hakan, amma sai ya ambaci umara da sunan aikin hajji, dan ya halatta hajji ka ce mata umara ko umara ka ce mata hajji, duk da cewa hajjin daban yake da sifofinsa, umarar daban take. Akwai inda suke tare da juna, akwai inda suke rarrabuwa, amma ana kiran ɗaya da sunan ɗaya daga cikinsu. Wato kenan annabi ya fito daga Madina zai zo umara da shi da waɗansu sahabbai. Tun kafin a zo Zulhulaifa, inda nan ne za a ɗauki mai ihrami, sai annabi ya tura waɗansu sahabbai su bi ta wuri kaza, su bi ta wuri kaza, idan ya so ma haɗu da ku a Makka. To yanzu kaga sun bar wannan miƙatin na mutanen Madina, yanzu za su je su ɗauko daga miƙatin mutanen Yaman ko mutanen Sham kenan, tunda inda annabi ya tura su kusa da teku ne, wanda ya fi kama da miƙatin mutanen Sham, wato Juhfa kenan, ko miƙatin Yalamlam na mutan Yaman dai. Ma'ana dai za su je su ɗauko dai ihrami a wani miƙatin da ba na mutan Madina ba. Sai ya ce to kuma ma haɗe da ku a Makka, tunda su hanyar da za su bi sai sun bi ta jikin teku kafin su biyo Jidda su zo Makka. Annabi kuma kai tsaye zai shigo ya tafi Makka, ba sai ya bi ta Jidda ba. Kun gane abin da ya faru? To me ya faru? Abu Qatada ya ce fa akhadhu sahil al-bahri, sai suka bi gaɓar teku. Falamman sarafu, yayin da suka je suka gama aikin da za su yi suka dawo, ahramu kulluhum, sai suka ɗauko ihrami su duka daga inda suka ɗauko ihramin nasu, illa Aba Qatada, sai Abu Qatada ne kadai lam yuhrim, shi bai ɗauko ihrami ba. Kaga sun ɗauko daga wani ihrami, wurin ihramin da ba na mutanen Madina ba. Fa bainama hum yasirun, yayin da suke cikin tafiya, iz ra'aw umura wahshin, sai suka ga jakan daji, jakin dawa, wato irin mai fari da baki ɗin nan, yawa zebra. Sai suka hange su daga nesa. Fa ja'ala Abu Qatada ala al-humri, haka ne, fa hamala kai, fa hamala Abu Qatada ala al-humri fa akara minha atanan. Abu Qatada tunda shi bai ɗauki ihrami ba, kaga yana da damar yayi farauta, shi ba ihrami ta sirri. Sai Abu Qatada ya kai farmaki a bisa jakan nan na daji, Fa aqara minha atanan, sai ya soke kamatar jaki ta hanyar maki ya jefe ta ta faɗi kenan. Fa nazalna, Abu Qatada ce sai muka sauko, wa akalna min lahmiha, shi ya farauta amma bayan ya soke ta ta faɗi an zo an feɗe, aka zo aka gasa ko aka soya, dukkan wanda suke tare da shi ga suna da ihrami sai suka ci naman wannan dabbar. Shikenan sun makulla, bayan mun ci mun koshi kuma sai muka zo muna cewa ana akulu min lahmi saydin, ya halatta kenan mu ci naman da aka yi farauta ko da ba mu muka yi ba, wa nahnu muhrimun, ko da ba ga shi ko muna cikin ihrami. Fa hamalna ma baqiya min lahmiha, muka ce to tunda da kun ci sauran duk mu ɗauka mu tarkata mu tafi da shi wajen manzon Allah mu je mu faɗi me muka yi a ba mu hukunci. Fa adrakana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun taho mun kamo hanya kafin mu shigo Makka sai kuma manzon Allah tunda ya biyo ta ɗaya hanyar sai ya zo ya riske mu shi da sauran sahabbai. Fa sa'alnahu an zalik, muka ce ga abin da ya faru wa manzon Allah. Abu Qatada zai bai yi ihrami ba, ya yi farauta ya kawo naman, mu ko masu ihramin mun yi tare da mun ci. Fa qala, sai manzo Allah ce minkum ahadun amarahu an yahmila alaiha aw ashara ilaiha, cikin ku akwai wanda ya umarci shi cewa ga barewa nan kamo mana ko ga jakin daji nan kamo mana, aw ashara ilaiha ko ya nuni da hannu. An gane ku? Qalu la, suka ce a'a, cikin mu ba wanda ya wannan. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah ce fakulu ma baqiya min lahmiha, ragowar naman ma da ya rage ku je ku cinye kayan ku. Wannan sai nuna farauta ce kawai aka hana ka, amma ba a hana ka cin nama ba in wani yayo farauta. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ce hal ma'akum minhu shay, tare da kuwa ko wani ragowa na wannan naman? Fa qultu na'am, nace eh akwai. Fa nawaltuhu al'adud, sai ni miƙa manzon Allah karfasa, fa akala minha, sai ya ci, aw fa akalaha, ko ya cinye gaba ɗaya. Wato kaga tunda annabi yana son ya natsar da su cewa abin ya halatta, tunda shi ma yana cikin ihrami ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. الحديث 48 بعد المئتين، حديث نقري بيو 48، عن الصعب بن جثامة الليثي رضي الله عنه أنه أهدى إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم حمارا وحشيا وهو بالأبواء أو بودان فرده عليه. An karɓo hadisi daga Sa'ad ibn Jassama al-Laythi, ya ce annahu ahada ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallama himaran wa hasiyan, ya biyo manzon Allah kyauta na jakin daji, wa huwa bil abwa, a lokacin manzon Allah yana al abwa, ya baro Madina kafin ya zo Makka, aw bi Waddan, ko wani ƙauye da ake kira Waddan, garuruka ne guda biyu makusanta juna, in ka baro Madina kafin ka je Makka. Faraddahu alaihi, sai manzo Allah ya mayar masa da kayansa, ya ce a ba komai, riƙe kayanka. Yace a manzo Allah kyauta na baka. Yace a riƙe kayanka. Falamma ra'a ma fi wajhihi, da manzo Allah ya duba ya ga fuskar wancan mutum bai ji daɗi ba, gashi ya ba shi kayansa, ya ba shi kyauta ya ki karɓa. Kana sai manzo Allah ce inna ma lam naruddahu alayka illa anna hurumun, abin da yasa ka ga ba na mayar ba, abin da ya sa na mayar maka da shi sai dan kasancewar mu din muna cikin ihrami. Kun gane ko? Wa fi lafzin li Muslim, a wani lafazi na Muslim, rajulu himarin ko rijla himarin, wa fi lafzin shiqqa himarin ko rijla himarin, ko dai ya ba shi jakin dajin gaba ɗaya, ko kuma ya ba shi kafa a ciki, ko kuma ya ba shi wani sashi, shiqqa himar. Wa fi lafzin ajuza himar, a wani lafazin ajuz, ajuz kuma shine wato nan kugunsa kenan daga baya, kugunsa na baya. Ma'ana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da suka faru, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kuma ya mayar masa kayan sa bai karɓa ba. To me za mu fahimta akan wannan? Me alaka tsakanin can da can? Yace na farko dai abin da za a koya cikin wannan hadisi, qabuluhu hadiyya jabran li qulubi ashabiha. Manzo Allah yakan karɓi kyauta dan ya kwantar da hankalin wanda ya ba dan yana da sha'awar abin ba. Na biyu, raddul hadiyya idza wujida mani'un min qabuliha. Manzo Allah ya ki karɓan wancan kyauta idan yakan ki karɓan kyauta idan an samu wani sababi da zai hana a karɓa. Wa ikhbaru mahdi bi sababi raddi, To shi a irin wannan yin wa ikbarul muhdi da kuma labarta wa shi mai ba da kyautar sababin da yasa aka mayar masa ba a karɓa ba. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan karɓi kyauta idan ba wani sababi na rashin karɓa. Ya akwai wani sababi da zai ki karɓa, sai ya ki karɓa, amma sai ya bayyana ma dalilin dan kar ka je kana damuwa. Bi satama inna nafsuhu, dan zuciyar shi wanda ya ba da kyautar ta natsu, wa tazula wasawisuhu, waswasin sai kau. Abu na uku, tahrimu sayd halali ala al-muhrim idza kana qad sida min ajlihi, haramcin wato farautar dabba ta halal ga mutumin da yake mai aikin haji ko umara, halaccin cin wannan naman gare shi idza kana qad sida min ajlihi, idan an farauci dabbar ne dan shi. Wato idan kun lura a can gurin sahabbai, Abu Qatada ya farauto ya ba su suka ci. To amma bai nuna musu yayi farautar dama dan su ba, kamar zai farautar wa kansa ne, sai su kuma ya babba su suka ci. Amma a nan gurin an bai wa manzon Allah ya ki ci. Malamai suka bambanta abin da cewa shi nan gurin mutumin dama ya yi farautar ne dan annabi, shi yasa annabi bai karɓa ba. Inda yayi ne dan kansa a cikin sai ya san wa annabi, to ya halatta annabi karɓa ke. Kun gane bambanci? Ina ji shine hadisin ƙarshe ko? To wannan shine hadisin ƙarshe dai a cikin wannan babi na aikin haji. Muna fatan abin da muka faɗa zama daidai, Ubangiji ta Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Wanda sai sa kira sallah tukuna, sai mu amsa abin da za mu iya na tambayoyi. Ina ga haka mu samu ci gaban da an yi da wanda yanzu ta da alaƙa da wannan, dan a cikin sharhi mutum yakan manta da wani abu, yakan yi tuntuban harshe, yakan yi kuskure, yakan yi abubuwa. To a cikin tambayoyi sai a cikin gibin da aka samu a sharhi, amma tambayoyi sukan yi hidima ga darasi in sun shafi darasi, amma in ba su shafi darasi ba sai zanto wani abin kuka hidimtawa a wajen darasin da ake. Ina ba ta mun fahimci wannan. Me yawa idan ba tambayoyin tafsiri ba lallai ba ne ba sai abin da ya shafi wannan, tunda shi tafsiri a cikin sa akwai fiqhu, akwai tauhidi, akwai komai da komai. To kaga kenan duk abin da mutum ya tambaya a cikin ba za a ce ya yi nesa da abin ba. Amma aka ce fiqhu kuma kitabul Hajj, to sai zanto tambayoyi kan kitabul Hajj, kitabul zakka, sai zanto tambayoyi kan zakka da sauransu. Ina nufin ba wai sai a darasin yau, a darasin kowane malami za a yi karatu ya aka sa wannan a matsayin ƙa'ida, to an fi son ribar ilimi sosai sosai sama da dama ka taho da tambayar ka a cikin aljihu, ita kawai kake so a ansa, banda ita kai ba ka zo su ba. Wanda yake cewa game da aikin hajjin tamattu, mutum ya je aikin hajjin tamattu, amma bayan ya gama aikin haji kuma sai ya sake fita bayan garin Makka, ya zo ya sako ihrami, ya zo ya umara, da ya matsayin ta? A darasin jiya mun yi magana wannan, Ibn Taymiyyah ya nuna cewa bai halatta ba, baya cikin suriyar sama ko su dai ba sunnar Manzon Allah ba ne ba. Abinda Ibn Taymiyyah nuna ba sunnar annabi ba ce ba. In za ka yi umara da ta halatta bayan aikin haji, to ya zanto wata tafiya ta sake sabuwa ta zo ta yi umara din. Domin idan kana son umara a aikin haji, to ai akwai aikin hajjin da yake da umara, shine kamar da kuma kirani, da haka suka ɗauki ɗaya daga cikin su kai. Wannan kuma yana tambaya dangane da wata ƴar uwa ce take cewa suna zaune lafiya ita da mijinta, babu wani abin da ta rasa, kuma dai suna zaune cikin zama na lafiya, kawai sai zo sai mata zai aure. Shekan yana saka mata wasu ababai a cikin zuciyarta, yake son a ba ta shawara ko addu'a. Ina ganin duka guda biyun ya kamata mu baki. Sai idan kika ce shawara ko addu'a, idan na baki ɗaya ban da yake kenan. Tunda har kika wannan tambayar, kin cancanci a baki duka guda biyu. Na farko dai shawara a nan gurin, ki kwantar da hankali, kar ki karɓi shawarwari daga wajen ƙawayenki masu masifaffen kishi ki ta zuga ki. Kar ki karɓi duk wata mummunan shawara daga wajen koyoyinki ko ƙannenki ko dangi ko makwabta waɗanda su zo suna zuga ki. Za a ko waɗanda da sun ji za a yi aure su za su yi su da uwar gida ɗin. Ko musamman in sun san family wurin da za a yi aure ɗin, sai su ƙara an su kata an ki sun suwa ne ya aure, ai gidan kaza ne, ai kaza kaza kaza. Duk su zai tayar miki da hankali, ki rinka jin tsoron abin da baki gan shi ba ko baki san shi ba. Kuma alkhairi da kika san mijinki yana miki, to ki.
Rike masa godiya a kai. Miji yana samun ƙwarin gwiwa idan ya ga matarsa tana gode wa alkhairin da yake mata. Sannan ke kuma kyautatawar da kike masa, kasancewar zai aure, kar ki rage, ki ci gaba da ma wadda kike da ba kya yi. Waɗansu matan sukan gano ɓangaren su na kasawa, to amma dukan yi musu wahala idan sai da kishi ya zo su fara, sai su ga cewa ai za a ce munafunci suke. Ki kayan ki, kin san ki dan Allah. In ma kin yi dan kar kishiya ta wuce ki, to ki jaddada niyya kuma kina yi kuma dan ki samu lada. Sai ki samu kishiya da ta wuce ki, kuma kin samu lada a wurin Ubangiji. Kuma ki sani cewa in ke kina jin ke wance ce, akwai waɗanda sun fi ki jin su su wance ce a da, kuma an yi musu kishiyoyi. Idan kina jin kuma gidanku gida ne na kaza, to akwai gidajen da sun fi gidanku ko masu waɗannan gidajen an yi musu kishiya. Ba wata ya yanzu a ban kasa, wani shugaban kasa ko gwamna ko wani gagarumin attajiri ko wani sarki da za ta ce wannan iyar ta kai matsayin Ummu na Aisha ko ta kai matsayin na Fatima. Idan aka ce Aisha, kin san kin ta fi, kuma kin san babanta kuma ya fi babanki, kuma kin san mijinta kuma ya fi mijinki, sai ki samu kwanciyar hankali. Kuma ba wani matsayi da za ki samu a wurin mijinki wanda ya kai rabin wanda Aisha ta samu a wurin mijinta. Tana yarinya yar shekara 7 annabi ya aure ta, shekara 7. Ya gama zaman auren, an ya mutu ya bar ta a duniya tana yar shekara 18. Shekara 18. Tare da haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi mata kishiyoyin da waɗansu sun haife ta ko waɗansu manyan yayyanta ne, kuma ta san annabin yana son ba yi rakin ta wani aure ga ɗa namiji. Lokacin da namiji ya yi aure, kar ki ɗauka ke gida baya son. Akwai wanda hakan ne kila kina masa abin tsiya, amma ko da ba wani abin tsiya da kuke masa, yana son ki sosai da sosai, amma yana da buƙatar ya ƙara aure saboda dalilai masu yawa waɗanda saboda su ake ƙara aure. Ba wai sai matarka ba ka son ta ko tana maka laifi ba. Idan kika tuno wannan cewa Ummu na Aisha ga babban matsayinta, amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi mata kishiya, ba ma kishiya ɗaya ba, kishiyoyi, sai ki kwantar da hankalinki akan wannan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya auri mata 11, ciki suwa suka riga Aisha zuwa? Khadija, Sauda, su suka riga Aisha zuwa. Ma'ana duk sauran sun zo bayan Ummu na Aisha, kuma dukkanin su gaba ɗaya sun girme ta. Kuma ya kamata kenan wannan ya kwantar da hankali, ya kwantar da hankali. In kin kuma wannan, sai ki samu sauƙi. Amma in kika ɗauka ke ƴar gidan wanda sai ba za mu yi kishiya ba, ba ke saba, sai an yi miki. Idan kika ɗauka ke nan wance sai ke wance, wai ba za a yi kishiya ba, ba ke saba, dole sai an yi miki. A Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin mazaje an samu da dama sun samu kamala, amma a cikin mata wanda suka samu kamala, wance da wance da wance da wance, ya kida ya su da mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam da Asiya matar Fir'aun, ya kida ya su. Daga nan sai ce wa fadlu Aisha ala sa'irin nisa ka fadli sarid ala sa'ir ta'am. Fifikon Aisha kuwa akan sauran mata kamar fifikon sarid ne akan dangin abinci. Sarid shine wani talge na nama da suke yi a lokacin su, wato kamar alkama ce, ba a nike ta gaba ɗaya ta zama gari, akan bar ta da tsaki tsaki, sai a ɗora ta a tafasa ta, sai a sanya nama kuma a yayyanka a dama ta haka. Wato ba dama ne a wannan lokaci. Da shi yasa sai manzo Allah ya ce yadda fifikon Aisha yake akan dukkan wata ƴa mace a duniya, kamar fifikon wannan abincin ne akan dangin abinci gaba ɗaya. Matar da ya faɗa haka akan ta kuma yi mata kishiya. Kin ga a nan gurin matuƙar kin ɗauka cewa kika lallaci kanki da irin waɗannan kissoshin, to za ki samu kwanciyar hankali mai yawa. Da haka wannan ne ita ce shawara ta: ki tuna waɗanda suka fi ki sun zauna da kishiya, ki tuna waɗanda suke daidai da ke da yawa suna da sun zauna da kishiya, ki tuna ke ma waɗanda suka fi sun zauna da kishiya. Kuma ki tuna yanzu wata tana nema a wani gida ta zama ita ce ta huɗu. Akwai wanda ta yarda in za a ce wane ce ina son ki, amma za ki jira, yanzu ina da mace ɗaya, zan auri ta biyu, ta uku, sannan ke ki ta huɗu.
A yanzu idan mutum ya bada wannan shelar, ya kaɗa wa kansa ƙararrawa ko fel, dan Allah zai samu wanda zai ko bai samu ba? Dole za su tsaya ko balantana ke ce uwar gida da ake kira sarautar mata. Eh, bari in faɗa miki wani abu wanda zai kwantar miki da hankali. Kisa ce. Wani mutum ne ya aure. Ya tashin aure sai ya aure yarinya mai ƙananan shekaru. Ita kuma uwar gida an daɗe tare aka yi zauna, ita ce ta lalle, aka yi lalle tsakanin ango da amarya, saurayi da budurwa, wato irin ladan noma din wanda kuma baki yawa kansa ba auren yi masa ake. Ka san galibin auren fari yi masa ake. Da amarya ta zo ta ga wancan har ta ɗan fara kwana biyu, sai take ɗan yi mata girman kai. Sai take cewa: "Wa ma tastawi rijlani, rijlun sahihatun wa rijlun mada fiha az-zamanu fi sunnati, wa la yastawi ath-thawbani, thawbun bihi bila wa thawbun bi aidi al-ba'i'in jadid." Take cewa kafofi guda biyu ba za su zama ɗaya ba, ga wata kafar lafiyayya sabuwa, ga wata kafar ta tsufa, yau da gobe ta sa har ta kusa shanyewa. Wato tana nufin ita amarya, wato ta zo ɗan ya shafar da ita, ko ba haka ba? Kyallin budurci yana yawo a kan kumatunta, ita kuma wancan ta tsufa. Sannan ta ce: "Wa ma yastawi thawbani, thawbun bihi bila wa thawbun bi aidi al-ba'i'ina jadid." Ya bi iri biyu ba za su zama ɗaya ba, ɗayan ya rududdige ya tsufa, ɗayan kuma ga shi sabo a hannun masu sayarwa, zai zama ɗaya? Sai uwar gida ta fahimci cewa zagin ta ake, amma da wayo. Sai da ta bari sai da angon, sai da mai gidan ya shigo, ga amarya ga mai gidan, sai shigo, sai take ce masa: "Nakkil fu'adaka haythu shi'ta min al-hawa, mal hubbu illa lil habib al-awwali, kam manzilin fil ardi ya'lafuhu al-fata wa haninuhu abadan li awwal manzili." Take ta ɗauki zuciyarka ka kai ta duk inda ka ga dama ka je ka yi soyayya. Masoyin farko dai shine masoyin farko, ba a manta da shi. Kan manzilin fil ardi ya'lafuhu al-fata, gidaje nawa ne da zai saba da su daga baya, ya je can ya saba, ya je can ya saba, amma wa haninuhu abadan li awwal manzili, begensa kullum yana kan gidan farko da ya taso. Kin gani? Yanzu a nan tsakanin wannan amaryar da wannan uwar gidan, wace ta buge wata? Sannan ke fa ke kin samu naki rabon ke kaɗai, wata ta zo kuma ku za ta raba nata da ke da ita, ko ba haka ba ne ba? Lokacin da kike tare da mijin ke kaɗai, ita kuma yanzu ta shigo hannun mijin, kuma za ki yi yaron da ita kuma. Ke rabon ki ke kaɗai kika same shi, yanzu kuma ke kuma za ku raba ke da ita. Ke ki ce da riba, dan me zaki tada hankalinki? Dan me zaki tada jijiyar da kin ga yanki ya ɗauka ki isti'aza, ki ce: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim." Da yau na Ubangiji zaki samu kwanciyar hankali tsakaninki da mijinki, ki masa da'a da biyayya irin wanda ya kamata. Sai Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarki da ya'yanki. To wannan kin ga ita ce shawarar da nake baki. Sannan kuma addu'a kuma duk nan gurin gaba ɗaya yayan uwa zai yi addu'a ku sai abu. Ubangiji ya ba ta kwanciyar hankali tsakaninta da mijinta. Ubangiji kar ya sa mijinta ya manta da ita. Ubangiji ya sa mijinta ya mata adalci, kar ya zalunce ta. Ubangiji ya sa mijinta ya riƙe mata alƙawarin ta na soyayya, kar ya ci mutuncinta. Ubangiji ya sanya albarka cikin ƴaƴan da suke da shi ko za su samu nan gaba. To kin ga wannan duk addu'a duk take kai kuma ji masallacin nan ku sake cewa amin da ni. Kun gani ba na gani. Wannan shi wannan yake cewa mace ce ta mutu tana da juna biyu, bayan ta mutu sai aka farga cewa tana da jariri a cikinta kuma yana motsi, ya halatta a yi operation a fitar da jaririn? Malamai suka ce idan ana da 100% zaton rayuwar jaririn, ko kuma kasan da yake yana da rinjaye a cikin 100, 60 zuwa sama cikin 100, a iya ciro yaron ya rayu saboda kwararren likita ne zai aiki, to ya halatta a ciro shi saboda a cece shi, ai rai ita ta riga ta mutu. Wannan kuma yake tambaya kan cewa.
Waɗansu kudu. Alaikum salam wa rahmatullah. Zan kula gaba na. Wannan malamai sukan kawo a wurin tafsiri wajen fassara kissar Annabi Ibrahim da ɗansa Isma'il. An gane ko? Falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuk fanzur ma za tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni in sha Allah min as-sabirin. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadaynahu an ya Ibrahim qad sadaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Cewa lokacin da zai yanka shi sai dan ya zo yana jefa masa wasu wasi, ya jefa Annabi Ibrahim, ya jefa wa Annabi Isma'il, shi kuma Annabi Ibrahim yana ɗaukar dutse yana jefa shi cewa ka bani wani. Wai wannan shi ne asalin kissa na jifa da ake yi idan an je aikin haji. Wannan dukkanin su Isra'iliyat, ba wani hadisi sai in kan wannan, dan haka ba a gina hukunci a kansu. Na'am. Eh, akwai malaman da suka tawilin sa, suka ce karanta suratul Araf a sallar magariba ana nufin ya karanta wani sashi na cikin ta, kamar yadda akwai wani hadisin da ke cewa fafata al-baqarata, shi ma suka ce ana nufin karanta wani sashi na cikin ta ba duka gaba ɗaya ba. Eh, suka karanta su, to kaga wannan sun saba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cewa ya karanta sura ba ya nufin dukan ta gaba ɗaya. Idan haka ne, a cikin sallar gaba ɗaya ya aka ce ka karanta Qur'ani, faqra'u ma tayassara min al-Qur'an, ma'ana Qur'ani aka ce karanta. Yanzu idan na karanta kul wallahu na ce na karanta Qur'ani a cikin sallah, sai wani ce ban karanta Qur'ani ba, domin wani sashi na Al-Qur'ani ana kiransa da suna Qur'ani, to haka kuma wani sashi na sura ana kiransa da suna sura. Ba lalle ne sai mutum ya karanta ta gaba ɗaya ba. Na'am. Eh, sosai da sosai. Kayi dawafin ban kwana, to kuma ana ce kana tsammanin za ka tafi, sai kuma idan har kun kare dan su kwanaki a Makka, ba za ka koma Makka ka je, za ka koma wa yake da suna ɗakin Ka'aba, ka je ka ci gaba da sallolin ka, tunda sallah a can daidai take da sallah 100,000. Kaga mutum bai kamata ya hasara ba. Idan ka samu tabbas kuma za a tafi, sai ka sake wani dawafin ban kwana, tunda shi ana san ƙarshen abin da yake kenan ka bar Makka, tunda ka kare wadansu kwanaki, to yanzu kuma sai ka sake su kenan. Tambaya ta ƙarshe a nan wurin da yake cewa Ubangiji ta'ala ce wa harrama alaikum saydul barri ma dumtum hurum. Abin da yake nufi wa harrama alaikum saydul barri ma dumtum huruma, an haramta muku farauta ta fili. Fili albar inda ba ruwa ba, duk dabbobin da suke a sama a farko suke rayuwa ba a cikin ruwa ba, shine aka haramta muku ku yi idan kuna cikin ihrami. Amma maganar ka ce saydul barri lakum halalun wa antum hurumun ma lam tasiduhu aw yusad lakum, to ai wannan ne riga duk bayani da muke kenan a cikin nan gurin. Abin farauta din na waje, in wani ya kama shi dan kansa ba dan kai ya kama ba, in ya baka naman ya halatta kaci. Ina ganin inda ka fahimci da abin da muke, ko kuma kila ka rubuta ne kafin mu kai kan hadisan, sai yasa ka kawo wannan. To wannan yana cewa akwai waɗansu yara matasa su uku suna karatu a jami'a ta Maiduguri, amma suna son su bari. Wani shawara za ka ba su? Ya kamata su bari din ko kar su bari? Wai har yanzu kuna da wannan rikici ko anan? Wannan kuwa ina ga akwai alamomin tambaya da yawa akan wannan. Kuma yake cewa wai boko da aikin gwamnati haramun ne, kuma ɗan boko ma'aikacin gwamnati ya zo ya gina musu makarantar islamiyya kuma sun karɓa, su masu faɗin haka, kuma suna cewa makaranta ce sunniya salafiya. In ya halalta ne su yi amfani da wannan islamiyyar, inda dai ɗan boko mai aikin gwamnati ne ya je gina musu? Ina ga wannan tambayar ta shafe su ne, ba ta shafe mu da ke ko? To amma akwai kuma wanda yake duk.
Da akwai da tambayoyi nan waɗanda suke game da boko, game da aikin gwamnati. Yau mun kammala Kitabul Hajj, gobe dai kuma ina gari sai jibin sai sauran zan tafi. To idan na ce gobe za mu yi karatu, za mu yi darasi ɗaya ne cikin Kitabul Buyu, kaga sai ya zanto marayan darasin da baya da ɗan uwa da su tafi tare. A maimakon haka, gobe na shirya muku lacca ne ta musamman a nan da magariba. Takenta shi ne tafarki madaidaici. Duk abin da kuke tsammanin za ku ji da wanda ba kwa tsammanin za ku ji, duk gobe za ku ji shi. Tafarki madaidaici, a siratul mustaqim kenan ba. Wannan tambayoyin gobe sa shigo cikin darasi insha Allah ta'ala. Ba don su zan yi darasi na ba, amma tunda an yi su kuma dole za ka yi musu gaba inda za su shiga a cikin darasi. Asalin lakcar na yi ta ne a wani waje waɗansu 'yan kwanaki ko makonni da suka wuce, sai na ga dacewarsa da nan. Illa ya ka idan kai lakka a wani waje kuma ka zo wani wuri kana buƙatar wani abu, sai ka fada da wani abu ko ka soke wani abu ko ka ƙara wani abu ko ka rage wani abu. Amma dai gobe da magariba kan duk wanda yake son ya ji kwal uwar daka to ya zo gobe. Ko ba haka ba? Allah ya kai mu lafiya. Sannan a goben ayyukan suna da yawa. Yan uwa da suke tashar Kano sun matsa lamba suna son ina zuwa kafin nan. Sun matsa lamba suna son in kai musu ziyara, in yi sallar la'asar tare da su. Ni kuma na ba su sharaɗin zan yi minti 15 ne ko 10 kaɗai. Zan je a yi la'asar ɗin tare da ni idan yi ta'aliki cikin tasha, cikin tashan Kano. To zan je in Allah ya kai mu da la'asar kenan. To daga nan gurin sai bayan sallar isha'i kuma a masallacin Baba Wale, wato bayan gidan Sheikh Abaji, akwai malamai da za su yi wa'azi a wajen. Ni ma zan ni taliki zan yi, ba wa'azi zan yi ba. Dan tun daga suna ce zan yi darasi a nan, ko bai kamata a ce kuma san haka ni ba zan iya ba ma in nace zan yi. Wannan adam yana da daidai ikonsa da kudrarsa, amma dai da izinin Ubangiji zan je wajen wa'azin, kuma ana gayyata dukkan yan uwa musulmi. Ana nufin gobe bayan sallar isha'i lafiyar Kano kuma da la'asar. Shi kuma wannan ko kuma da za mu yi a nan gurin kuma da magariba ne kamar wannan lokaci da muka amfani. Allah ya mana rahama mu duka, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon kauce mata. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.